In zagaya ban samu ba, sai ladama ta zo min, sai in yi tunani in yi. Amma ni a rayuwata ba na so a ce yau gidana ya kwana 3 ba maciji. Ba na fatar wannan, ba na fatar wannan. Dan kaga maciji, mutum yakan sadu da dafin maciji wallahi ba tare da maciji ya cije mutum ba.
Kaman ya?
Layi layi ne. Kaga ƙayar maciji? Maciji in ya kwanta ya mutu ya riɓe, mutum ya zo ya taka ƙayarsa, zai ji suka tit a ƙafarsa. Wallahi in ya ji sukan nan, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo zuwa wani lokaci. In mutum ya samu inuwa ya kwanta, wallahi ba zai iya zuwa gida ba, ƙafa za ta kumbura dam. Layi layi ne. Kaga ƙayar maciji? Maciji in ya kwanta ya mutu ya riɓe, mutum ya zo ya taka ƙayarsa, zai ji suka tit a ƙafarsa. Wallahi in ya ji sukan nan, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo, yana ɗan ciwo zuwa wani lokaci. In mutum ya samu inuwa ya kwanta, wallahi ba zai iya zuwa gida ba, ƙafa za ta kumbura dam. In an zo an tona, ba abin kirki ba ne a ciki. Karantawa da mutane za su iya ce maka tsallaka ne, sammu ne, jifa. To da ka tsallake da bai same ka ba. Da an zo an ba mu kuɗi mu tsallakar da kai.
Allahu akbar.
Wallahi daɗin baka tsallake ba.
To mai gida.
Baba, kamar yadda ya maka tambaya cewa ka taɓa ji me ya baka tsoro ko wani abu, na tabbata ba mamaki a cikin kame-kamen maciji da kai, da yake abu ne da aka ce suna ta'ammali da wasu mutanen ɓoye. A shin akwai wani maciji ko kai ko wani na kusa da kai a cikin yaran da kai rena suke irin wannan sana'a da suka taɓa gamo da wani maciji da sai da aka yi tirta-tirta sannan aka samu aka shawo kan lamarin?
Ni da kaina na yi. Ni da kaina na yi.
To ba mu labari.
Akwai wata shekara ana roron wake. Akwai Salisu mai beni a nan garin, yana da tifa. Gurin da suke ɗiban ƙasa da tifa, sai suka kai ni gurin, suka nuna min wani ɗirkeken maciji exactly kamar nan. Kaga kamar nan? Rami ne ya fudu kawai a cikin suna saran ƙasa ne suka samu rami ya ɓurma. Sai suka ga tsartuwa tsirit, aka ce wannan maciji ne a ciki. Abin da zai ba mu mamaki, sai muka da aka zo aka kirawo ni, na sa hannu na tsawon haka ban taba shi ba. Aka haure saman, aka haure saman, aka haure saman, na sake sa hannu, sai ina taba shi da nan ɗin yatsuna, yana nokewa haka, yana aka sake haurewa, aka sake haurewa. Wallahi ciki ɗin irin sosan leda, buhun leda ɗin nan, a shimfiɗe daga samansa, a shimfiɗe a ƙasansa, ta ko inansa a shimfiɗe, ba ƙofar da yake fitowa. Dan ba mu gani ba, ba mu ga ƙofar da yake fitowa ba. Na ɗau macijin nan na kawo shi gida. Duk wanda ya saba ganin maciji a nan sai ka ji an ce min, "Kai wasa wannan ai wannan a mai da shi gurin da yake mana, wannan ai ba ya wuce wasa, wannan a mai da shi gurin da yake." Haka ake faɗa. Idan na rataye shi a rigingine, sai ya kwana a riginginen. In na bar shi a kwance, sai ya kwana a kwancen.
Ba zai juya ba.
Ran nan sai na zo na tadda shi a ɗaki, na sake shi a ɗaki. Ƙanwata ta zo ta leƙa, sai ta gan shi ya tashi ya fasa kai. Sai ta ce, "Dirka shi fa ya tashi." In ce, "Ya tashi?" Ta ce, "Eh." Ta tashi, na je na gani. In ce, "Ki ba shi ruwa." Aka kai masa ruwa ya ƙi sha, aka kai masa abinci ya ƙi ci. To irin haka ɗin sai wani ya zo shi yana son kan maciji, wani yana son kitson maciji. Ba mu da masu sayan macizai. Na zo na kama na yanka. A lokacin ina kiwon zomaye a gidana da macizai. Muka nemi kan macijin nan sama da ƙasa muka rasa. Akwai wani abokina a nan unguwar, ana ce masa Muhammadu. Muhammadu Alhaji Atiku, da shi muka hau, sai aka gaya mun cewar, "Sani, na'am, ramin da ka kama macijin nan akwai wani ƙaton maciji a bakin ramin, yana buɗe bakin sa haka, yana buɗe bakin sa haka." Na ce mu je mu. Da muka kama hanya muka je, wallahi wannan kan ne a bakin wannan ƙofar ramin. Muka ɗauko shi muka zo da shi. Da muka ɗauko shi muka zo da shi, na kunna risho na ɗora shi ya tsille ya faɗi. Na sake kunna risho na ɗora shi ya tsille, sai na ɗauko jakata na ɗan ɗebo na ɗan na barbaɗa mara kai, na ɗora shi, wutan nan ta yi bulu, yana kumbura yana fashewa, yana kumbura yana fashewa, da haka ya gasu muka cinye shi. To amma har gobe mutane suna cewa akwai macijin iska. Amma wallahi ba macijin iska. Iska kamar yanzu kai ɗin nan in ta Sha'awarka, sai ta ja ra'ayinka, ta fitar daga kai daga cikin al'umma. Ba a san me kake ci ba, ba a san me kake sha ba, rayuwarka kawai ake gani. To maciji haka yake. Aljani yana iya jan ra'ayinsa. Aljani kuma zai iya zama kowane irin abu. Zai iya zama riga ta ɗin nan, zai iya zama maciji, zai iya zama kowane irin abu. Eh, shi aljani.
A to, tambaya shine, a wannan sana'ar ka girma, shekaru ya ja. 'Ya'ya sun gaje ka, jikanu sun gaje ka?
Har gobe.
Na'am.
Eh.
Kana da yaran da suke wannan
Ina da yara masu kama maciji. Ina da yara waɗanda in an kawo mutum, shine nake gaya ma bambancin mu da su. Su sai an gaya musu macewar maciji kala kaza ne ya cije shi, sun san maganin za su bayar. Amma in kuma ka faɗa ka macijin da ya cije, sai su ba da magani. Amma in fa ba a sani ba, sai an neme ni. In an buga min waya, a yaya yake yanzu, a ina ne ya ciza, a hannu ne ko a kafa, gashi yadda yake, gashi yadda yake, gashi yadda yake, to sai in gaya musu abin da za su bayar. Eh.
To, tambaya ta ta ƙarshe, wace fata kake yi a wannan harka taka?
Fata guda ɗaya da ka ni har yara na, dukkan masu harka da ƙwaro, Ubangiji Allah sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya.
Amin.
Eh.
Amin. To, mun gode.
Madalla.
Masha Allah. Thank you.